أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta, Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo muku. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu kamar kullum domin jin ci gaban wannan shiri naku mai albarka. Amma kamun mu gabatar da babban bakon namu kuma malamin namu, zan so in sanar da masu kallonmu masu girma cewa wannan tasha taku mai albarka ta canza a wato frequency nata zuwa ga sabon frequency domin sauwaƙe muku sauƙin kama ita wannan tasha ɗin a wato a talabijin ɗinku da satellite ɗinku. Kasancewar shi wannan sabon frequency da kuke gani a yanzu ga yanan an nuna shi kuma za mu karanta, ya fi sauƙin kamawa ga masu kallonmu. Muna fata insha Allahu za a bibiye mu a wannan sabon frequency ɗin namu mai suna Eutelsat 16A 10804H 30000. Insha Allahu za mu ci gaba da maimaita shi wannan ɗin domin ya zama na cewa masu kallonmu masu girma an iya kama mu ta wannan sabon frequency ɗin namu. Akarmukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam Malam Shamsu.
Muna muku barka da zuwa a wannan muhalli naku mai albarka.
To barka ka dai Malam Shamsu, barka ka.
Zahiri gafarta malam, a zaman da ya gabata mun kammala magana dangane da Nana Aisha matar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda tsarin bahasin naku ya faro asali, wato silsila cewa za a ɗauki matan manzon Allah ɗaya bayan ɗaya, ya zama na cewa an yi bayani a kansu, musamman dangane da falsafa da hikima da take cikin auren da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi musu. Muna fata insha Allah a yau su malam za su ɗora mana akan Nana Zainab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعنا على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. Assalamu alaikum, azamallahu ujurakum wa taqabbal a'malakum. Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata a zaman da ya gabata, mun gama magana akan Nana Aisha, wanda mun faɗa akan abin da yake da alaƙa da Nana Aisha. Za mu ba da iya abin da ya shafi shekarun aurenta, za mu yi magana a kai, musamman ma da ya zama shine muhallin bahasi kuma shine abin da aka fi tattaunawa, wanda kuma shine tubali na asasi ko ɗaya daga cikin tubalai na asasi da maƙiya musulunci suka riƙe, wanda suke magana akan auren ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Na'am.
Maudu'in da za mu shiga yanzu yana daga cikin matsalolin da malaman musulunci musamman a duniyar 'yan uwanmu Ahlus sunna sun kai ruwa rana a kai, shine auren Nana Zainab, wanda kuma yana daga cikin abin da maƙiya suka fake suka maƙale ma wasu ruwayoyi da babu mubalaga, wanda malaman sunna su da kansu suna raunatawa, ko kuma koda ba su fito suka ce wannan ruwayan mai rauni ba ce daidai da ma'aunan da suka yi imani da su na inganta hadisi, zai bayyana cewa ruwaya ce mai rauni.
Na'am. Na'am. Mai rauni.
Tunda wani lokaci zai zama cewa malaman sun fito ƙarara sun ce wannan tana da rauni, wani lokaci la ba sa buƙatar kila sai sun ce tana da rauni, tunda wani abu ne daidai da ma'aunai, kila ya zama wanda yake ba da labari ɗin Tabi'i ne, bai lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba.
Na'am. Na'am.
Ga wanda bai lokaci da ma'aiki ba ya zo ya ba da labarin ya auren ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance, wannan abu ne da bai buƙatar malaman nan su ce wannan ruwayan mursala ce ko abin da ya kama da wannan. Tun abu ne da yake menene a bayyane.
Na'am.
Almuhimmu abin da nake so in faɗa, ɗaya daga cikin auren da mutane suka tattara ruwayoyi ko kuma mai bincike ya tattara ruwayoyi, zai ga cewa siyasa ta shigo ciki, ƙaryayyaki sun shigo ciki. To babu mubalaga, ba na tsammanin akwai wani aure da ya kai auren Nana Zainab.
Na'am.
Da sauran guraren da za a ce ƙaryayyaki sun shigo a ciki ko siyasa ta shigo, so bai kai insafi na auren Nana Zainab da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.
Na'am.
Musamman da ya zama cewa ayoyin Alkur'ani sun sauka akan aure ɗin.
Mm.
Wannan yasa wani abu ne a bisa ɗabi'a malamai su yi bahasi a kai. Shi kan shi gurin tafsirin ayoyin Alkur'anin wannan wani abu ne da zai iya wajabtawa ya zama cewa malamai sun bayyana mahangogi mabambanta, ta yadda in ka tattara su wani lokaci za ka ga cewa a ƙarshe wanne ne daidai, wanne ne ba daidai ba.
Na'am.
So wannan muka yi la'akari da ayoyin da suke da alaƙa da wannan, wanda a ɗabi'a a al'ada malamai suke kawowa. Ba wai ina cewa duk cikar ayoyin ba da wannan surar ba haka suka sauka ba, la, ina faɗar bahasin da suke yi, tunda suna farawa da wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina.
Na'am. Mubina.
Wannan suka ce ita ce farkon ayar da take da alaka da wannan aure ɗin.
Mm.
Illa wannan shi ma akwai bahasi a tsakanin malamai cewa da gaske tana da alaka da auren Nana Zainab ko kuma la ba ta da alaka da shi.
Mm.
Wa idh taqulu lillazi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshahu. Falamma qada Zaidun wallahu ahaqqu an takhshahu falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna wataran wa kana amrullahi maf'ula. Har zuwa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Wannan ayoyin a dunkule suke cewa suna da alaƙa da auren ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Nana Zainab.
Na'am.
Wanda insha Allah muna da rai da lafiya za mu yi ƙoƙari mu kawo bayani a kai. Illa shi ɗaya daga cikin abin da yake da mahimmanci shine abin da yake da alaƙa da miji ɗinta Zaidu.
Mm.
Malaman tarihi suna bayanin cewa asali shi Zaid ibn Haritha an kama shi ne a gurin yaƙi, wato ribataccen ya bawa ne
Mm.
wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya saye shi a kasuwar bayi. Wasu suka ce la, ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya saye shi ba, Nana Khadija salamullahi alaiha ta saye shi, sai ta bai wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi kyautar shi.
Na'am.
So wannan tashin farko muna da buƙatar mu san cewa ya aka yi shi Zaidu ya zama cewa ya kasance a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a dunkule bawa ne wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya siya daidai da wata ruwaya.
Mm.
A wata ruwayar kuma Nana Khadija salamullahi alaiha ta siya ta ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Lokacin da aka aiko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira Zaidu zuwa ga musulunci kuma ya karɓa. Wanda yasa Zaidu yana ɗaya daga cikin waɗanda suke farko-farko a karɓa addinin musulunci. Kuma a lokacin da muka yi bayanin farkon shiga addini mun yi ishara da nuni ya zuwa gare shi, ta yadda wasu malaman ma suna ƙoƙari su nuna cewa shi ne farko, wanda wasu suka zo suka yi jam'i suka ce a cikin bayi ana nufin shi ne na farko, a mata na Khadija, a ƙananan yara Imam Ali alaihi salam, a dattijai Khalifa Abubakar.
Na'am. Na'am.
Wannan mun yi ishara da nuni a kai, wanda yana ɗaya daga cikin farko-farkon waɗanda suka karɓi addinin musulunci.
Musulunci.
Mahaifin shi, kamar yadda malaman suka yi bayani, mutum ne da ya yi ƙoƙari ya binciki labarin ɗan shi a ina yake. Kuma wannan ɗabi'a ce da ya zama cewa ɗan shi an kama shi a matsayin ba ribataccen yaƙi, wannan dole ya bibiya, tunda a al'adar waccan lokacin an kama ko dai a bautar da shi wanda ya kama, ko kuma ya kai shi kasuwa ya zama cewa ya saida.
Na'am.
So wannan yasa ya bibiyi al'amarin Zaidu, kuma ya zama cewa ya samu labarin cewa ɗan shi yana a Makka.
Mm.
Kamar yadda kuma malaman suka yi ishara da nuni, mahaifin nashi mutum ne mai girman alƙadari.
Mm.
So lokacin ya zo gurin Abu Talib alaihi salam, yake gaya mai cewa an ce ɗan shi yana gurin ɗan baffan, yana gurin ɗanka, ɗan ɗan uwanka.
Mm.
So ina da abubuwa guda uku da nake nema, ko dai ya zama cewa ya saida mini da shi, sai ya zama kuɗin da aka siyo shi ya zama cewa yanzu a yi mishi kuɗi zan biya, ko kuma ya zama cewa zai dawo mini da shi,
Mm.
ko kuma ya ‘yanta shi la aƙalla, tunda a bisa ɗabi'a ba wanda zai so a ce ɗan shi ya zama bawa.
Mm.
So wannan kaga ya ba da zaɓi uku. Shikenan Abu Talib ya gaya ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ga baban Zaidu ya zo kuma ga abubuwan da yake nema.
Mm.
Ma'aiki tashin farko ya ce na ‘yanta shi. Na biyu ya ce mishi yana da ‘yanci da walwala, ya zaɓan makan shi ina yake so ya tafi. So yanzu kai ba bawa ba ne, ɗa ne, kuma ɗa mai ‘yancin da ka ga dama kana so ka zauna a nan. Bai kawo mishi wannan ba, ina fassara tunda ya ce mai ya tafi gurin da ya so.
Mm. Mm.
So in yana so ya zauna, wannan zaɓin shi ne da ‘yancin shi.
Wato yana so ya zauna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi kenan.
Da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan zaɓin shi ne da ‘yancin shi.
Mm.
Yana so ya bi mahaifin shi, wannan yana da ‘yanci da walwala.
Mm.
Wani guri yake so ya tafi ba ko ɗaya, ba zai zauna ba, ba zai bi mahaifin ba, duk yanda ya gani al'amari yana hannun shi.
Almuhimmu an abun nan an yautar da shi.
An yawatar da shi. A wannan lokacin Zaidu ya zaɓi cewa shi ba zai rabu da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba,
Mm.
shi ba zai bi mahaifin shi ba. Wani a bisa ɗabi'a mahaifin nashi ba zai ji daɗi ba.
Mm.
So sai ya zama cewa mahaifin nashi ya ɗauki zafi, yana cewa sai ya sanar cewa ya ku taron Ƙuraishawa, ku shaida cewa wannan yaron ba ɗana ba ne.
Mm.
Wasu suka ce la, bai ce ba ɗana ba ne. Wasu malamai cewa ya barranta daga Zaidu,
Mm.
saboda haka Zaidu ba ɗan shi ba ne, shi kuma ba baban shi ba ne.
Mm.
Daidai wannan lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai yake cewa to ba matsala, al'umma ku shaida cewa Zaidu ya zama ɗana, tunda mahaifin shi yanzu ya barranta daga gare shi.
Mm. Mm.
So ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai yake cewa to shikenan ba matsala, tunda ya zaɓi zama da ni, yake cewa ku shaida cewa Zaidu ya zama ɗana.
Ya zama ɗana.
Wannan yasa ake kiran shi da Zaidu ibn Muhammad, maimakon mahaifin shi ya zama ana jingina shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wasu malaman suke cewa lokacin da Ma'aiki ya ba Zaidu wannan zaɓi ɗin, baban shi ya yi ƙoƙari ya janyo shi irin cewa mu tafi zuwa gida. Yake ce mishi, ya za a yi ka zaɓi bauta a kan babanka da danginka da 'yan uwanka? Sai yake cewa, i wallah, na rantse da Allah, bauta a gurin Muhammad ta fi soyuwa a guri na da in kasance ɗa ‘yantacce a gurinku. Saboda haka zaman da ya da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa innaka la'ala khuluqin azim, ya ga ko da yaushe ƙadari da kyawawan ɗabi'u da sanin wane ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam karuwa yake yi a gurin shi. Wannan yasa ya zaɓi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan dangin shi da 'yan uwan shi. Wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama cewa ya aurar da shi a auren farko ga Ummu Aiman, kuma ta haifa mishi ɗa da Usama. Bayan ya zo Madina kuma ya aura mishi Zainab bintu Jahashin. Wannan a dunkule abin da yake da alaƙa da shi Zaidu, wanda a nan akwai abubuwa abin lura masu yawa a kai. Cewa Zaidu ya zaɓi zama da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne akan dangi da 'yan uwan shi, saboda ya fahimci ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi yana da wasu baiwawwaki waɗanda bai tsammanin akwai wani guri da zai tafi ya samu wannan. Muka buga misali cewa wani lokaci za ka ji akwai mutanen da za a ce manyan mutane ne.
Na'am.
Za ka ga in ana ba da labarin su, mutum yana shauƙin ya haɗu da su. Wani lokaci in ya haɗu da su zai ga cewa labarin da aka ba shi kamar akwai mubalaga a ciki, akwai wuce gona da iri. Tunda zama da su ya bambanta da mujarradin ba da labari. Da za ka ga wani lokaci za a ce wane kaza ne, wane kaza ne, amma in mutum ya kusanto shi wata mu'amala ta shiga tsakanin shi da shi, sai ya gano yana da naƙasoshi masu yawan gaske. Wanda a bisa ɗabi'a mutum yakan yi ƙoƙari ne irin waɗannan mutanen dai ba wata maslaha yake da ita shakhsiyya ba, ya yi ƙoƙari ya yi nesa-nesa da su. Balma wani lokaci zai iya yiwuwa ma maimakon soyayyar da ya musu a da ta sakamakon ba da labari, yanzu soyayyar nan ta birkice ta koma zuwa ta juya zuwa menene, la wannan mutumin ƙiyayya bai da buƙatar shi. Wannan me nake so in faɗa ko malaman nan suke so su yi ishara da nuni a kai, cewa Zaidu me yasa ya fifita ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan familin shi? Wannan ƙada'an ya ga wani mutum ne da zama da shi ko da yaushe yana ƙara menene amfanar da shi da ƙara gane ko wane ne. Ta yanda da wani mutum ne da zama da shi bai da daɗi, a bisa ɗabi'a zai yi ƙoƙari ya menene?
Ya guje shi.
Ya guje shi. Wani abu na farko wanda yake ishara da nuni da cewa me yasa ya zaɓi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa saboda yana ta'amuli, ya yi gogayya ne da wani kammalallen mutum.
Na'am.
Abu na biyu daidai da wannan bayanan da malaman suka kawo wanda yake da mahimmanci, babu shakka alaƙa ta jini da take tsakanin Zaidu da mahaifin shi alaƙa ce da ba zai taɓa yiwuwa ba a kwatanta ta da wata alaƙa ba.
Ta zahiri, musamman muka yi la'akari da nisan da suka yi ma juna da kuma kama shi da aka yi a matsayin bawa da kuma bautar da ya shiga kafin ya zo gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, balma da waƙoƙi na juyayi da rabuwa da gida da ya yi, wanda babu shakka mutum ya zama cewa yana gida ɗaya a cikin dangi da 'yan uwan shi, dole ya fifita shi akan yana baƙunta, yana bawa, yana cikin wasu da ba dangi da 'yan uwan shi ba.
Bawa.
Illa duk tare da wannan shauƙin na ɗabi'a da al'ada, Zaidu ya fifita zama da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yana isharar cewa shi ya san abin da ya sani, kuma wani al'amari ne mai girman gaske da ya yarda ya fifita shi akan wannan dangantaka ɗin ta jini da komawa cikin family ɗin shi, da ya koma gida a rinƙa mu'amala da shi a matsayin ɗa karimi. Wannan dole akwai wani sirri mai zurfin gaske wanda ya sa Zaidu ya yanke wannan hukuncin. Musamman ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam tashin farko ya ce mai ɗa ne, kuma kana da yanci da walwala ka tafiyarka, duk wurin da ka ga yayi ma za ka iya tafiya. Amma a haka kuma ya yarda ya kasance tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Wannan yana ishara me yasa dole akwai wani sirri da ya sani, kuma mu'amala ce, zama ne da ya ji daɗin zaman.
Na'am.
Wannan ɗaya daga cikin abin da zai zama cewa ya bayyana a wannan lokaci ɗin. Illa kawai mahaifin shi da ya zama cewa ya raba kanshi da shi, wannan zai zama yana da buƙatar, tunda sadaukarwa ce ya yi, ko kuma ya fifita ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a kan familin shi. Wanda kuma yanda mahaifin ya yi mu'amala da shi, mu'amala ce da zai iya yiwuwa Zaidu ya tsinci kanshi a wani yanayi mai wahala, cewa mahaifin shi ya barranta daga gare shi. Mu'amalar da ma'aiki ta biyu ya yi da shi mu'amala ce ta ƙarfafawa da kuma insaniya, tunda ya zaɓe shi ne a kan familin shi.
Mutuntaka kenan.
Wannan kaga babban abin da ma'aiki zai ƙara yi mishi shine, to yanzu kai ma ka zama menene?
Ɗana.
Ɗan gidana. Wannan wani abu ne da in muka kalli a gurguje a wannan hadisa ɗin, za mu ga cewa ma'aiki ya fito da Zaidu daga yanayin da zai iya shiga sakamakon zantukan da mahaifin shi ya faɗa da usulubi mai kyau, kuma wanda wannan zai ƙara ma Zaidu kima da daraja, cewa wannan fa da na yarda in fifita shi a kan dangi na, mutum ɗin mutum ɗin ne, kammalalle kammalalle ne. Wannan abu na farko. Abu na biyu, daidai da wannan al'ada da saƙafa a wannan gurin, bawa bai zama ɗan gida. Akan yi mu'amala da bawa ne a matsayin shi na bawa. Amma ma'aiki nan take ya mai da Zaidu menene? Ɗan gidan shi. Wanda ya saba ma al'adar da Larabawa suka gina a kai, tunda bawa ba zai taɓa yiwuwa ba a daidaita shi, ba zai taɓa zama ɗan gida ba.
Larabawa suke akanta
Wani ana mu'amala da shi a matsayin ƙasƙantaccen mutum. Amma ma'aiki tun a wannan lokacin ya yi ta'amuli da Zaidu a matsayin ɗan gidan shi, cewa ba wani bambanci tsakanin bawa da ɗa ko mai gida da bawan shi. Wannan tun daga tashin farko a wannan ƙadiyya ɗin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi al'adar jahiliya ya burgar da ita na mu'amalan da ake ta'amuli da gogayya da bawa.
da bawa.
Ƙari akan wannan zai zama cewa bai bari Zaidu ya samu uƙuda nafsiya ba, kariyar zuciya in Hausa ta yi ba. Tunda zai iya yiwuwa ya samu kariyar zuciya, musamman da ya zama mahaifin shi ya shelanta barranta daga gare shi. Wannan mai da shi ɗa da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya yi zai zama cewa ya rage mishi, ya cire mishi wannan kariyar zuciya ɗin. Wanda Zaidu ba yaro ba ne balantana a ce bai da ‘yanci da walwala ya zaɓan ma kanshi ina yake so ya zauna ko ya rayu ba.
A daidai lokacin da wannan al'amari ya faru
La daidai wannan lokacin so kaga yana da zaɓi da walwala ya zaɓan ma kanshi, kuma da kanshi ya yi ma kanshi wannan zaɓi ɗin. Illa duk abin da ya sa ya fifita ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan family ɗin shi, wani abu ne da shi ya sani yana da girman gasken gasken da ya cancanta a yi mishi irin wannan mu'amala ɗin. Wannan duka ya auku ne fa kafin aiko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
da annabta.
Kafin aiko shi da annabtaka ya zama cewa wannan abin ya samu da Zaidu tun ba aiko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ba. Wannan yake nuna ma lissafi da abin da shi Zaidun ya hango. Wannan a dunkule saboda mu bayyana ya aka yi ake kiran Zaidu da ɗan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa insha Allah gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai ku shiga wannan gaba da insha Allah.
To Malam Shamsu insha Allah.
Na. Masu kallonmu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci. Muna fata za a bibiye mu akan dai shi sabon wannan frequency ɗin namu Eutelsat 16A 10804H30000. A cikin shi wannan shiri naku na fiyayyen halitta, muna tattaunawa ne akan auren manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Nana Zainab. Muna fata za ku kasance tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramukumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka dai Malam Shamsu.
Zahiri kamin mu je hutun rabin lokaci za ku shiga bayani akan dalilin kiran Zaidu ɗan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai zama na cewa lokaci ya mana muka je hutun rabin lokaci, su malam za su yi ɗora inda suka tsaya.
To Malam Shamsu, a dunkule wannan fifitawar da Zaidu, zaɓar da Zaidu ya yi ya ci gaba da zama a gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da barrantar da mahaifin shi ya mishi, wannan ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mai da Zaidu ɗan gidan shi.
Na.
Yaushe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya auri na Zainab? Malaman nan sun kai ruwa rana. Wasu su ce shekara ta 5 bayan hijira, wasu su ce shekara ta 3 bayan hijira, wasu suna ishara da cewa shekara 4 bayan hijira. Wanda daidai a wannan lokacin akwai malaman da suke cewa muka ɗauki shekara 5 bayan hijira daidai da ƙwaƙwafin da wasu malamai suka bi, wannan yana nuna Nana Zainab a wannan lokacin zai zama shekara 30 da wani abu take da shi.
In aka ɗauki shekara 5.
Wannan almuhimmu, kafin mu je bahasin shekarunta, malaman nan yaushe aka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aure ta suna da saɓani a kai. Da wasu suna shekara 5 bayan hijira, wasu 3, wasu 4. Zainab ya ce ga baffanyan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta za ka iya cewa 'yar uwar ma'aiki ce ta jini in aka yi la'akari da ɓangaren mahaifiyarta. Da mahaifiyarta ita ce Umaima diyar Abdulmuttalibi. So kaga ta ɓangaren mahaifiyarta sun haɗa jini da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Illa ya aka yi aurenta da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance, musamman tunda a farko-farko mun yi ishara da nuni da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aura ma Zaidu da ita. So ya aka yi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aure ta? Wasu malaman sun yi ishara da nuni da cewa lokacin da Zaidu ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nemi aurenta ga Zaidu, tunda a bisa ɗabi'a kaga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi yake a matsayin mahaifi a gurin shi. So zai zama cewa abin da ya shafi auren shi wani abu ne da ko dai shi ya shigo da ma'aiki ɗin, ko kuma ma'aiki in ya ga kyautuwa da dacewa ya nema mishi, kuma shi ya ga cewa wacce aka nema mishi ɗin ta yi, ya zama cewa ma'aiki ya shiga auren shi.
Ya nema mashi.
La kawai lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya nemi ma Zaidu auren Nana Zainab, wannan ruwaya take ishara da nuni da cewa Nana Zainab ta ɗauka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi yake so ya aure ta. Daga nan ne wasu malamai suka fara bahasin cewa me yasa ya zo mata a ƙwaƙwalwa, mujarradan an ce ma'aiki ya zo magana aurenta, kawai kwakwalwarta ta tafi ya zuwa ga cewa shi zai aure ta. Wannan yasa wasu malaman suke cewa ƙara'in da dalilai suna nuna dama a kwakwalwarta tana tsammanin cewa ta auri ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa illa ba li ba la ba inda za a yi mujarradin ma'aiki ya zo magana auren Zaidi da ita ta ɗauka cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi yake so ya aure ta.
Na'am.
Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba ya zama cewa ba li ba la haka ya auku. Illa kawai daidai lokacin da ta gano cewa la ba ma'aiki yayi aka yi mata bayani ba fa ma'aiki yake so ya aure ki ba fa. La ya zo nema ma Zaidu auren ki ne. A wannan lokacin sai ta ga cewa a sha'aninta, nasabarta da matsayinta da kyanta bai kamata a ce Zaidu ne mijinta ba. Saboda haka malaman nan suke cewa sai ta yi rafadi, ta ƙi amincewa da Zaidu. Dangi da 'yan uwanta suka ga eh wallahi tana da gaskiya. Suka ce ɗan uwanta Abdullah har ya tafi gurin ma'aiki ya nuna mishi cewa wasu ruwayar ta ce ita ce take cewa ma ma'aiki ni ɗiyar baffanyarka ce, so kuma a haka za ka bani auren Zaidu, ko kuma la wani abu mai kama da wannan cewa ba za ta aure shi ba. Wasu ruwayoyin suna nuna la ba ita ta faɗa ba. Almuhimmu dai dangi da 'yan uwanta sun taimaka mata a gurin cewa da gaske tana da haƙƙi ta yi rafadin Zaidu. Sawa'un ita ta faɗa ko wasu suka faɗa ne suka nuna ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tunda ai ya san nasabarta da kuma matsayinta da duk wani abu da za ta iya takama da shi, ma'aiki bai ɓoyen ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
So, saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mata duk wannan abin da kike faɗa na sani, amma mizani da ma'auni ga muminai duk ba shi ne wannan ba, ba nasaba ba ce, ba waɗannan abubuwan duka da kika lissafa ba.
Na'am.
La shi wannan ya san ya kamata ko bai sani ba, yana aiki da ya kamata nan ko ba ya yi.
Mm.
Mutuntaka, imani, tsoron Allah, wannan shine mizani da ma'auni. Amma ni ɗan wane ne, da yawanci ina da kaza, ina da kaza, duka wannan ba mizani da ma'auni ba ne.
Wato manzo Allah yana kallon shi a matsayin kufu'i gare ta kenan. Ya dace da ya aure ta.
Sosai mana yana kallonta a matsayin kufu'i, bal ma wasu ruwayoyin suna nuna yana da baiwawakin da ita tana buƙatar su
Mm.
da ba ta da su. Kuma wannan ɗabi'a za ta hukunta haka, tunda tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya taso.
Mm. Renon manzon Allah ne.
Wato ina so in ce a gidan ma'aiki ya taso tun kafin a aiko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm.
Wannan yana nuna duk waɗannan shekarun da aka kwashe tare da shi aka kwashe su.
Mm.
So a bisa ɗabi'a daidai da mawazin na addini dole ya zama yana da wasu abubuwa da za ta amfana da shi. Malaman nan suka ce a ina ne bahasi ya fara tashi, daga nan matsalar za ta fara. Suka ce suna cikin wannan maganar kawai sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Jibril alaihi salam da wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara min amrihim.
Mm.
Saboda haka bai dace ga mumini ga mumina ba idan Allah da ma'aiki suka yanke hukunci akan wani al'amari ba ya zama sun faɗi ra'ayinsu ba
A muƙabilin ra'ayin Allah da manzo.
da a muƙabilin ra'ayi. Ta yanda malaman nan da suke maganar aya ɗin nan, zahiri abu na farko da zai fara zuwa ƙwaƙwalwa kamar ita an ƙwace mata 'yancinta da walwalarta.
Eh.
Da dai wannan ma'ana ɗin cewa ba ta da 'yanci da walwala, wannan yana nuna ba a warware matsala ba.
Mm. Tare da cewa wala'alla tana da haƙƙi ta zaɓi wanda take so.
Tana da haƙƙi mana. Wannan yasa ɗaya daga cikin abin da ya haifar da ya fara tada tambaya wanda kuma maƙiya suka fara riƙewa shine wannan. To me yasa ba za a ba ta 'yanci ba?
Cewa kama akwai nau'in diktatoriya kenan.
Me yasa ba za a ba ta 'yanci ba? Kuma irin wannan auren ƙarshe su ma malaman yanda suka faɗi auren bata shekara gidan ba auren ya mutu, dama dole ya mutu. Illa shi kawai shi matsala ina take, malaman nan da suka yarda cewa wannan ayar tana da alaƙa da wannan hadisa ɗin.
Da auren Zainab da Zaidu.
Yawa, saboda da a ciki yanda ayoyin nan suke rubuce a Alƙur'ani a yanzu haka suka sauka, kaga wani abu ne da zai zama cewa yana da sauƙi kila wani ya ce shi ma in an tabbatar cewa tare suka sauko, tunda ko kamar yadda aka saukar da su ne, so Alƙur'ani a hankali a hankali aka saukar da shi. Wanda in muka ɗauki ƙaramin misali, Nana Fadima daidai da imaninmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya aurar da ita.
Sallallahu alaihi.
Amma sai da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tambaye ta tana son Imam Ali, ta ce eh. E ɗinta ba wai da wannan kalmar e ba, shirunta wannan ya sa ma'aiki yake cewa shirunta yardarta ne. Wannan ba yana nuna wai ƙa'ida ta game gari duk shirin mace yardarta ba ne, lala. Su malamai suna cewa la, yana magana akan yar ce na Fatima salamullahi alaiha cewa sukutuha ikraruha. So ma damar zai zama cewa yar shi da ya haifa ya ba ta yanci da walwala, to ina ga diyar babban yashi.
Mm. Kuma malam fiƙihiyan ma zai yiwu mace ta aure wani ba ta son shi misali. Zamana cewa an tilasta.
Saboda haka wannan malaman suka ce saboda su sassabta matsala ɗin, suka ce bayan saukar ayar ai da kanta ta yarda.
Mm.
Saboda haka ba Ishkalin farko da za a kawo wa na an cire mata 'yanci, la ba haka ba ne. Ayan na sauka kuma ta karɓa, da ai ba dole a kai mata ba.
Ta yarda.
So wannan a hankali a hankali nan gaba za mu bayyana, na so mu bayyana kadiyar ne kafin ya zama cewa mun kai ya zuwa ga natija.
Sai warware. Na'am.
Saboda haka malaman nan suka ce bayan wa ma kana lil mu'min, illa kawai shi siga ayan ne idza qada Allahu wa rasuluhu, ba ta yi kama da sha'anin maganar aure batatan ake yi ba.
Wani abu ne am kenan.
Eh mana, wani abu ne na game gari, bai ta alaƙa da matsala aure. Wannan kuma tsammani mai ƙarfi, magabatan wasu suna sane suka ga akwai buƙatar su ɗan fara ayan nan da magana aure, ta yanda zai zama cewa wasu da suka sassaɓa ma abubuwan da ma'aiki sallah suka caccanza abubuwan da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, a fitar da su a hukuncin wannan aya ɗin. Sai ya zama kawai wata aya ce da kamar Allah subhanahu wa ta'ala kawai akan mata, in manzan Allah akan mata in yaba mata zaɓi su yi aure ko wani abu mai kama da wannan, in suka ɗan ja kawai sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da manzan Allah ya riga yanke muku hukunci, dole ku karɓa. Wannan matsaya mukalla ma'aiki wa innaka la ala khuluqin azim, ba kawai yana da shi ba ne, la birbishin su yake. La kawai malaman nan sun fahimci akwai wannan iskaliya din, suka ce la bayan saukar aya din ita da kanta ta yarda ta karɓa, ta canza ra'ayi.
Ta canza ra'ayi kenan.
Saboda haka take ce ma ma'aiki banda wani ja da abin da wanda kaga ya fi dacewa da ni ka aura mini. Shikenan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka ce ya aura mata da Zaidu. Sannan duk wani abu da za a yi na aure din da abubuwan da ake buƙata zama cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam gabaki ɗin shi yayi. Suka ce la bata zaɗe da zaune da Zaidu ba, ya zama cewa auren ya mutu, wanda kusan shekara ɗaya ko abin da ya wuce shekara ɗaya wasu malamai suka ce. Me ya kawo haka? Rashin jituwa ta samu a tsakaninsu. Da ya zama cewa rashin jituwa ta samu a tsakaninsu, sai ya zama cewa Zaidu ya zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mishi cewa ga abin da yake aukuwa. So shi yana ganin kawai auren nan kamar akwai matsala a ciki. So amma me ma'aiki yake gani ne? Ma'aiki yake ce mai la bana baka shawarar ka rabu da ita. Illa wannan cewa bana baka shawara ba da ma'anar umarni ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa ba. Wanda a nan akwai nukta. Ita me yasa akan nata suka ɗabbaƙa mata ayar qadallahu wa rasuluhu, Allah ya riga ya yanke hukunci.
Amma a Zaidu.
Amma a nashi da ya zo, me aya ita kanta take faɗa? Bai ba shi shawarar rabuwa ba.
Saboda haka bai kamata ya rabu da ita ba.
To kuma a ƙarshe Zaidun ya sake ta. Kuma ba wanda yake cewa ya saba ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin wannan sabawa a iya bincike na. Tunda kamar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba shi shawara ne a ƙa'ida ta addini cewa ya yi haƙuri, a ƙarshe wane tudu wane gangare ya zama cewa Zaidu ɗin ya sake ta. Illa kawai ya tambaye ta, ya tambaye shi to me ya gani a gurinta lokacin da yake cewa zai sake ta. Ya gaya mai laban ga wani abu a gurinta ba illa alkhairi. Kawai matsala menene, ita tana ganin tafi ni ne, saboda haka tana ganin kamar ni ban dace da ita ba, inda matsayinta bai kamata a ce irina ne ake aurenta ba.
Wanda suka ce daga nan ma'aiki ya ce mai ya riƙe matar shi, wanda kuma kaga aya alƙur'ani ce. Ƙarshe Zaidu ya zama cewa ya sake ta, wanda babu shakka babu kokwanto ba ma tsammanin rashin girmamawa ga zantukan ma'aiki su gangaro daga Zaidu Insafi. Tunda muka kalli tun ba a aiko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ba ya fahimci wane ne shi, kuma yarda zai iya rabuwa da kowa ya zauna da shi. Illa ya aka yi wane tudu wane gangare suka ce Zaidu a ƙarshe ya sake ta. Wanda ƙarshe bayanin da suka yi, la ma'aiki ba yana ce mishi wai lalle ilalla dole ya zauna ba, tunda zaman aure kamar yadda ba zai yi ma'aiki ya sa wani ya zauna da wata ba, ba ta son shi, shi ma wani ma'aikin ba zai ce mai ya zauna da ita ba, tunda shi aure ba a ce ma mutum ya zauna da wata ko a ce ma wata ta zauna da shi ala dole. Da gaske dama mutuntaka shine a ba su haƙuri, kuma in wani abu ne da zai iya gyaruwa ya zama cewa an gyara, amma a ƙarshe su suke da cikakken 'yanci na zaunawa a tare, tunda ba wani zai yi musu zaman nan ba, su za su yi. Almuhimmin Zaidu a wane tudu a wane gangare suka ce Zaidu ya sake ta. Bayan cewa ta gama idda sai ya zama cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da umarnin Allah, kamar yadda aya alƙur'anin ta faɗa, wanda zahirinta yana nuna cewa Allah yana da wani saƙo ne da yake so ya isar a daidai wannan lokacin. Wannan yasa aka umarci ma'aiki da cewa ya aure ta. Malaman nan sun kai ruwa rana akan cewa wa ma'aiki ya tura gurin neman aurenta. Daidai da wannan ƙissa ɗin ta farko suka ce Zaidu ɗin ya zama cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura, kuma Zaidun ya tafi. Wani abu da yake latifi a ƙissa ɗin, suka ce Zaidun lokacin da a ruwayar farko da ya je ya ƙwanƙwasa ƙofa, so ya juya baya bai kalle ta ba.
Na'am.
Wannan kaga yana ishara da nuni da insaniyar shi alhaqu wal insaf. Yanzu ya san ba aure a kansu, so sai ya juya yake ce mata, ya Zainab, ina yi miki bushara cewa da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya turo ni in yi magana aurenki. Wannan lokacin sai ya zama cewa a bisa ɗabi'a za ta yi farin ciki, tunda dama tun farko ita ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam take so ta aura. Saboda haka ta yi farin ciki ba na wasa ba, kuma ta ce ba ta san abin da ta yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda ya sa har ya zama akan haka ba. Saboda haka ta je masallaci ta yi sallah raka'a biyu, ta roƙi Allah cewa ma'aikinka yana nema na aure, in ka ga cewa na kyauta da dacewa in zama matar shi to ka aura min da ita.
Na'am, da shi.
A nan ka aura min da shi. A nan suka ce aya alƙur'ani ta sauko falamma qada zaidun minha, wanda yake kace Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura auren nan. Wannan yana ɗaya daga cikin siyasoshin da suka shigo. Malaman nan suka ce ɗaya daga cikin abin da Nana Zainab take wa sauran mata alfahari da shi shine ita Allah ya ɗaura aurenta. Sauran matan kuma iyayensu suka ɗaura aurenta. Suka ce Nana Aisha ta ce wa abin da yake ci mata tuwo a ƙwarya a kan Zainab irin ta yi mata alfaharin cewa ni Allah ya ɗaura aure na.
Na'am.
A nan suka zo sun manta da suna cewa Nana Aisha ta fi kowa kyau. Suka ce ta ce Nana Zainab abu biyu take mata alfahari da shi, da kyanta da kuma Allah ya ɗaura mata aure. Wanda kaga a nan suna manta da cewa Nana Aisha ta fi kyau.
Wannan yasa wasu suka zo suka ƙara ma Dino Bella ɗin, suka ce Khalifa Umar da yana wa Nana Hafsa faɗa ya gaya mata bata kai matsayin Nana Aisha ba, bata kuma yi kyan Nana Zainab ba. So wannan wasu abubuwa ne da alaƙuwal insafu mutum yana karanta su. Wannan kaga shi ya ba maƙiya dama, tunda maƙiya dama yanda suke kallon auren nan al'umman musulmi ba haka suka faɗa ba. Malamai masu bin diddigin al'amura wannan abin da nake faɗa su suka faɗa, amma suwa suka buɗe ma maƙiyan hanya su kai ga natijojinsu wannan zantukan da kuma ruwayoyin ƙarya da aka ƙirƙira aka zuba malam. Illa kawai wannan sananne ne, tunda mutumin da bai yi lokaci da ma'aiki ba ya aka yi ya san ma'aiki ya aure, ya auren ma'aiki ya kasance. Dama kana ba da labari ko da ma ya yi zamani da shi, wa zai ba da labari a karɓa wanda yana nan auren ya auku? Ba to balantana wanda bai yi zamanin ba. So wannan da ya zama cewa malaman nan musamman da ya zama ayoyin Alkur'ani ne a tafsiri, kaga dole za su kwaso ruwayoyi.
Na'am.
Wannan ya ba makiya, wanda kuma mujaddadan na faɗa malaman suna ba wai suna cewa wannan natijar da makiya suka kai ba wai haka ne. La, waɗannan hadisan ba wani malami mai bin kwakwafin al'amurra da zai inganta su. Saboda haka daidai da wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya ta yadda ka ce Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ɗaura aure ɗin. Balma wasu ruwayoyin suna nuna la kai tsaye Allah subhanahu wa ta'ala ya zama cewa ya ɗaura aure ɗin. Wata ruwayar take cewa bayan Nana Zainab ta gama idda, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tura Zaidu ya tafi ya yi ma Nana Zainab magana. Lokacin da ya ƙwanƙwasa sai take cewa wane ne? Sai yake cewa Zaidu ne. Ta ce to me ya alakar Zaidu da ni, tunda ya riga ya sake ni. Sai yake ce mata ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aiko shi. Sai ta ce to ba matsala, marhaba. Lokacin da ta buɗe ya shiga ya tarar da ita tana kuka. Sai yake cewa kada Allah ya kokar da idanuwanki, hakika kin kasance mace mai nagarta, kina yi min ladabi da biyayya da da'a, amma Allah ya so ya canza ki, ya canza ni. Yanzu wannan kukan da kike yi na mun rabu, Allah ya baki wani wanda yake ya fi ni. A wannan lokacin take ce mai wane ne? Sai yake ce mata ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Daga nan ta faɗi ta yi sajada godiya. A Malam Bulazari yake cewa lokacin da aka yi mata wannan albishirin kuma aya Alkur'ani ta sako a kai, ta yi azumi na wata 2 na godiyan Allah. Sannan wanda ya zo ya bata bushara to ta ba shi kyautar a kayan kwalliyarta. Wanda daidai da wannan ruwaya ɗin Bulazari yana cewa la ba zai da ya zo ya bata labari ba, mace ce ta zo ta bata labarin. Wannan yasa ta bata kyautar abubuwan adanta da kwallonta. Tun a wancan lokacin malaman nan suka ce munafukai kan wannan aure ɗin sun shigo.
Na'am.
Wannan duk suna ƙoƙari ne su yi bayanin tafsirin ayoyin Alƙur'anin da muka karanta. Suke cewa daidai wannan lokacin munafukai sun shigo a cikin magana aure cewa a abin da suka sani a sauran addinan da suka gabata, suka gabaci ma'aiki sallallahu alaihi kuma ce shari'o'i, tunda addini ɗaya ne, addinin kowane annabi shine dai musulunci. So sauran shari'o'in da suka gabaci na ma'aiki haramun ne mutum ya auri wace 'yar shi ya aura,
Mata. Matan ɗan shi.
matar ɗan shi. Ɗan shi ya auri mace, wannan yana nuna ta haramta a kan shi.
Na'am. Insha Allah gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci.
To ba damuwa Malam Shamsu, ba gaggawa muke yi ba.
Masu kallon masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka yi sanarwa a farkon fara wannan program cewa tashar ku Alwilaya TV Hausa ta canza sabon frequency domin sauwaƙe ma masu kallonmu, wato kama mu a shi wannan sabon frequency ɗin mai ɗauke da namba kamar haka: Eutelsat 16A 10804H30000. Muna fatan insha Allah za ku bibiye mu a wannan sabon frequency ɗin namu. Akarmukumullah, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci.
To barka ka da Malam Shamsu.
Sannan ka dai. Kamun a su malam su ɗora mana daga inda suka tsaya, mun samu saƙo daga, duk da zahiri babu suna, namba ce kawai, bayan sallama da gaisuwa da ya ga su malam cewa Allah ya ƙara ilimi, ya yi tambaya cewa da gaske ne an canza sabon frequency zuwa wannan ɗin da na karanta a yanzu?
Sosai, da yake shi ƙarin bayanin da zan yi wanda masu kallon mu suka saba da shi har yanzu kaga ai muna a kai.
Na'am. Na'am.
Ta yanda yanzu waɗanda suka samu sabo ɗin za su gan mu, masu tsofo kuma za su ci gaba da ganin mu, amma ba za a daɗe ba.
Na'am.
So kaga mutum akwai buƙatar kowa ya koma ya zuwa ga sabo ɗin, kuma insafi ya fi sauƙin kamawa.
Sabon kenan. Na'am.
Da yana dai da baiwa waki da za ta abiri da wannan baya da shi ya fi wanda muke a kai kyau da sauƙin kamawa, wanda yake ishara da nuni da cewa 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa wanda muke a kai yanzu za a daina ganin mu gaskiya.
A da kenan. Na'am. Na'am. Mm.
So akwai buƙatar ya zama cewa an koma ya zuwa ga sabo ɗin, amma fi'ilan kafin 'yan kwanaki masu zuwa zai zama muna akan biyu, har muna akan wanda muke a kai yanzu kuma har muna akan wannan sabo ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am, akwai shi wannan Adamu Abdurrahman da ya tura cewa ga namba nan ya turo a saka mashi ita, masoyin Ahlul Bait alaihi salam. To insha Allah Malam Adamu Abdurrahman, za a sanya wannan namba ɗin kamar yadda kuka nema.
Sosai mun tashi inda yana jin mu ya sake turowa da hannu saboda wanda yake bincikawa in ya zo ya zama ya yi mishi sauƙin dubawa, ta yadda zai zama ya sanya.
Na'am. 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 To insha Allah. So ina ganin shi ma dai wannan saƙo ne cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, a sani a group mana. So shi ma dai wannan yana nema a saka shi.
To shi ma zai taimaka ya ɗago mana da hannu.
So insha Allah idan suna tare da mu za su iya ɗaga hannu kamar yadda su malam suka ishara don ya zan cewa an yi adin ɗinku insha Allah. So kusan dai wannan su ne saƙunan da muke da su a yanzu, insha Allah su malam za su iya ɗora.
To Malam Shamsu, malaman nan suke cewa saboda su ci gaba da bayanin ayoyin da suka sauka cewa munafukai sun yi magana a kai, cewa abin da suka sani a shari'o'in da suka gabata, wanda kuma ba ya iya munafukan suke magana ba har da ma'abuta waɗancan addinan, cewa haramun ne mutum ya zama cewa ya auri matar da ɗan shi ya saka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan yana nuna cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya auri ɗiyar ɗan shi.
Na'am.
Daga nan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sakaukar da aya Alkur'ani cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan auren da suke magana na cewa ya auri ɗiyar ɗan shi, kaga ba shi ne mahaifin Zaidu ba, da Zaidu yana da mahaifin shi, illa kawai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi tabannin shi ne in sa hatta ibir ya mai da shi ɗa.
Na'am, na haihuwa. Na'am.
Wannan abin da suka faɗa wanda har zuwa ci gaban aya ɗin, wanda a hankula a hankula za mu ɗaɗɗauka abin da suka faɗa mu kawo ta'alikin da wasu malamai suka yi akan waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am. Na'am.
Illa kawai abu na farko da a wannan ƙadiyya ɗin muka ɗauki Sayyid Murtada Al'amuli. Abu na farko da ya fara ta'aliki cewa wannan al'amarin akwai ban mamaki sosan gasken gaske.
Mm.
Malaman nan suna ta ƙoƙari su nuna mana cewa Me yasa Nana Zainab ta yi rafadi ɗin Zaidu?
Na'am.
Saboda ita tana a babban gida ce.
Na'am.
Ya ce abin da yake ba da mamaki a nan, malaman nan sun manta cinmu na suka yi Nana Khadija salamullahi alaiha ta auri wasu mutane guda biyu, wanda ɗaya daga cikinsu ma sun kasa bayyana muna haƙiƙani da bayani kammalalle wane ne. Tare da cewa sharafi ɗin da Nana Zainab na gida za ta iya takama da alfahari da shi, Nana Khadija salamullahi alaiha za ta iya yi mana. Amma a haka suka saƙa cewa ta auri waɗannan mutanen guda biyu wanda sharafinsu ƙaɗan bai kai na Zaidu ba. Tunda Zaidu malaman nan sun faɗa tun farko ɗan babban gida ne. Na biyu, zaman shi a gidan ma'aiki da maida shi da ma'aiki ɗayayi ya isa ya bashi menene wannan sharafi da matsayi.
Matsayi.
Wani abu na farko wanda ya yi ishara da nuni ya zuwa gare shi, wanda kamar yadda yake a ɗabi'ar bahasinmu za mu yi ƙoƙari mu kawo abubuwan da ya zama cewa malamai sun faɗa a makarantarmu kafin mu je ya zuwa ga natija.
Na'am.
Yake cewa ba yana kore wai cewa Nana Zainab ta yi haka ba, la yana cewa ma damar Nana Zainab za ta yi haka. Wannan yana nuna bi ɗariƙin aula su saƙa mana cewa Nana Khadija ta auri waɗanda nesa ko a kusa ba su kai Zaidu ba, la a gidansu wala kuma a zaman shi gidan ma'aiki da sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. Yana nuna cewa la wancan labarin nasu akwai lauje a cikin nan.
Na'am.
Ya ce na biyu, fushin da 'ya'yan Jahash suka yi a kan maudu'in auren Zainab da Zaidu wani abu ne daidai da ruwayoyin nan da sun gina su akan wasu ma'aunai da a mahangar addinin musulunci waɗannan ba su ne mizani da ma'auni ba.
Na'am.
Takila babban gida ce, Zaidu ba ɗan babban gida ba. Saboda haka in aka yi la'akari da gida ta girmi Zaidu ila akir alƙa'ima, wasu mawazin ne da in muka kalla zai zama cewa itiradin a rashin amincewarsu duka sun ginu ne akan wasu abubuwa da
Na'am, gafarta malam, kan muna da kira.
lokacin su ne Malam Shamsu.
Afwan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Alhassan Alhassan, barka da warhaka.
Malam Alhassan, zahiri su malam suna jin ku idan kuna tare da mu. Bismillah.
To Malam Alhassan Alhassan,
Alhassan.
Malam Alhassan Alhassan, barka da warhaka.
Zahiri kaman sautin naku yana yankewa.
Na bayan labule su duba muna in daga nan ne su taimaka, sautin ba yana yankewa.
Zahiri sautin ya yanke. So insha Allah muna fata Malam Alhassan Alhassan za ku ƙara wato kira ko in ce gwada kira insha Allah.
Kuma muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. Na'am.
Wanda daidai da wannan ruwaya ɗin zai zama cewa danginta da suka yi itiradi duk wani abu ne da ya gina akan la ba matsala malam, lokacin su ne.
Na'am, gafarta malam, muna da wani kalla ya afwan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To muna da malam sosai insha Allah.
To ina godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Insha Allah, ni Muhammad Nasir a Ghana. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Na'am, su malam na jin ku.
To malam, Allah gafarta malam.
Barka da warhaka malam.
Yawwa, ni tambayan da nake da shi ba barka dai malam.
To barka.
Afuwan tambayan da nake da shi ba malam akan wannan kadiya na shi Zaid din. Wato ina so in sani, duk da yake na zo na tarar da malam an dan buɗe layin kira haka, shi yasa ban san yadda malam ya tattauna maudu'in ba sosai. Amma abin da nake so in gane, Shi Zaidun tabbas da shi ke auren wannan matan da ake magana. A shi ma suka samu gadama, ma'aiki ya ce mishi ya sake ta shi ya aure ta. Ina son san hakan.
La, ba haka ba ne gaskiya.
Haka ne, haka ya faru?
La, bai faru ba.
Ba haka ba ne. Hakan bai faru ba.
La, kaɗan bai faru ba.
To shi wannan ayan nan da ake magana ake cewa kaman a ta a an ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an daura auren ta tsakanin ita kenan, don malumma sun bar mu fahimci kaman suna samun gaddama ni dama, sai ma'aiki ya shirya su, ya Zaidu ya kawo complaining ta ya zo ba ma'aiki. To wata idan ma'aiki ya shirya su, to Zaidu ya koma zuwa ne, shi aya ta sauko ta gwada cewa kaman Allah ya riga ya daura auren ta tsakanin ita da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai sa auren ita da Zaidu ya riga yi babu shi kuma. To ina son gane tabbas haka ne ko kuma a'a akwai wani a mazabar Ahlul Baiti akwai wani fasarar da suka bashi kan wannan, sai malai waye mun da kai sai mu gane sosai, sai mu yi comparing gida biyun nan mu gani yadda lamarin yake, don abin yana confusing, domin abin ka duba lamarin da ya dace mutum da hadimin shi suna gida, shi a ce kamar a'a daga baya hadimin wannan mutum matan shi, shi ya bar shi ce kamar mai gidan shi kuma ya aure ta, abun yana dan confusing.
To, to insha Allah malam, insha Allah. Gaskiya.
Shi yasa malam ayi hankuri a dan waye muna da kai akan wannan lamarin nan sai mu sani sosai.
Ba damuwa malam, tambaya ɗin ta bayyana insha Allah.
Eh, muna to zan fara. To.
Na'am.
To muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Tambayar shi
Na'am gafarta malam, tambayar shi zahiri ai ta fita.
a bayyane take kuma abin da muke so mu warware zare da ababen auren.
Sai dai muna da wani kan layi insha Allah gafarta malam.
La, ba damuwa, lokacin su ne malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Alhassan Hassan ya dawo.
Na Malam Alhassan Alhassan, barka da zuwa insha Allah, su malam na sauraron ku, bismillah.
Na muna gaishe da malam.
To na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Muna zumunci, muna jin karatu. Har kwai ba san ba. Na bibiya ba ba ni ba. Sai na ce gaya ma. Na gaishe da malam nan duka.
To na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
Amin.
To mun gode ƙwarai, gode.
Malam Alhassan Alhassan, muna godiya sosai da wannan wato kira naku, kuma su malam suna godiya da gaisuwa ku, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Na'am gafarta malam, sai tambayan malamin da ya gabata.
Sosai abin da muke ƙoƙari a wannan bahasi ɗin ya zama cewa mun bayyana menene muka yi imani da shi akan maganar aure ɗin.
Mm.
Illa kawai da wannan surar da ake na farko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har daidai da aya alƙur'ani ɗin ya ba shi shawarar cewa kar ya saki mata ɗin.
Na'am.
Su ma malaman da muka karanta ƙissar da muka suka fara faɗa, wacce nan gaba za mu zo mu yi ƙarin bayani me muka yi imani da shi.
Gafarta malam, muna da wani kan layi.
La, ba matsala, lokacin su da malam Shamsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Daga ƙarshe zan ansa tambaya ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To zahiri kaman akwai matsala a kiran, ba ma jin sauti. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna lahiya.
To alhamdulillah, lafiya ƙalau malam.
Ya gida?
To alhamdulillah.
Kenan programming ba direct ne ake yin shi ba?
Eh, yanzu kai tsaye ne, muna jin ka malam, bismillah.
Ok, to ina kai gaisuwa ga Sheikh Yusuf Judi.
To na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
Umar Faruk ne daga Niger, garin Kornaka.
Malam Umar Faruk, ina godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Almajirin ku ne, mun jima sosai ga da muna dan mana Samiha waya, amma yanzu mun jima ba mu samu Haɗuwa ba, sai yanzu dai na samu mai magana da ku.
Godiya malam, mun ji daɗi sosai da ka kira Malam Umar.
Ina da tambaya akan ku domin ina son in sani a Najeriya kuke asalin ku koko ina.
To malam, insha Allah zan ansa. Na godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Sannan kuma abin da nake so na faɗi shine kamar haka.
Na'am.
Game da mazhabar Ahlul Bait da kuma sunna.
Na'am.
Abubuwa ana samun saɓani wa'anda in mun kai bincike kuma sai mu gano maganganun da su Shi'a suke faɗi, sai mu same su a cikin littattafan Ahlus sunna. To wannan abin sai yana ba mu mamaki. Yanzu kamar misali a cikin tafsirin Tabari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ula'ika hum khairul bariya. To khairul bariya nan sai ya ce ali anta wa shi'atuka hum khairul bariya. Kenan tun da ya ga haka, sannan kuma sai mu ji ana ɓata shi'anci, ana ɓata shi'anci. To irin wa'annan abubuwan da muke gani cikin littattafan sunna wa'anda suke magana akan shi'anci kuma suke yaba shi, wannan abin shine muke son ya kamata su malaman sunna su zo su fahimtar da mu me yasa ake samun irin wa'annan maganganun, yaya ne aka yi ake samun maganganun da suke zuwa kuma suna yaba 'yan shi'a, suna yaba shi'anci.
Na'am, to insha Allah su malam za su karɓa wannan tambaya ɗin da yake lokaci ya riga ya yi mana hali ne baki ɗaya. Wala Allah in Allah ya nuna mana zama na gaba sati mai zuwa da izinin Allah su malam za su karɓa tambayar ku da tambayar da ta gabata wadda ba mu iya karɓa ba, lokaci ya riga ya mana hali ne. Muna godiya sosai da gudunmuwar ku da kiran ku, Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode ƙwarai malam, muna ba da haƙuri da ya zama lokaci ya ƙare. To shi a dunkule dai ɗan uwan da ya tambaya, la wannan abin da suke faɗa ba mu imani da shi ba. Me muka yi imani da shi kan auren ma'aiki da Nana Zainab.
Ba wai manzon Allah ya ce
La manzon Allah asasan bai ce ya sake ta ba.
Yawwa, la shi ya sake ta akan zaɓin shi.
Ƙari akan wannan kuma ba Allah ya ɗaura aurenta ba.
Ba Allah ya ɗaura aurenta.
Wannan muna dunkule.
So a taƙaice dai amsar shi za ta zo mufassalan a zaman makin da za su zo insha Allah, da yake lokaci ya mana hali ne, gafarta malam.
Za ta bayyana insha Allah a hankula a hankula. Insha Allah. La ba damuwa, Ka'ida ce wannan insha Allah.
Muna godiya sosai da bayanan ku, Allah ya saka da alkhairi, ya nuna mana zama na gaba, ya mai da ku gida lafiya insha Allah.
Insha
Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin ni da na gabatar da wannan shiri da kuma malaminmu da ya wato ba mu bayanai da karatu, Sheikh Yusuf Judi, da kuma ni Shamsuddin Abdullahi Talata Mafara nake muku fata alkhairi, sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.